Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yau za mu shiga suratul A'rafi. Kamar yadda muka yi magana a karatu da suka wuce, shi alkur'anin gabaki ɗaya Allah ya tattara shi a cikin Fatiha, sai aka yi bayanai na jumloli a cikin Bakara. To da aka yi bayanai na jumloli a cikin Bakara, sai aka zo Ali Imrana, domin dama farkon surar Bakara an soma da alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi. Wajen ɗaukan hanyar cewa za a iya fassara waɗannan harfa, muka ce alif Allahu kenan, lam Jibrilu, wato shine harafi na ƙarshe na sunan Jibrilu, don ba za a iya ɗaukan harafi na farko na sunan Jibrilu a haɗa da na Allah ya shiga tsakanin Allahu da Muhammadu ba. Mim kuma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jibril ya shigar da dukkan mala'iku, Muhammadu ya shigar da dukkan manzanni sallallahu alaihi wasallam. Zalikal kitabu la raiba fi, to alqur'ani ya shigar da dukkan littattafai wanda za a imani da su. To da aka gama wannan sura wanda take ɗauke da jumlolin alqur'ani gaba ɗaya, za a shiga suratu Ali Imrana. To sai sura ta soma da alif lam mim Allahu a koma, saboda shine farkon abin da ake nema a sani, shi Allahu ɗin nan shine abin da za a yi imani da shi. Saboda haka sai sura Ali Imrana ta tasamma koya wa mutane menene addini Allahu din, da littattafan da ya aiko, da mala'ikun da ya aiko wajen annabawa, da yadda addini yake har ya ishe ka da inna dina inda Allah islam. To aka faɗi menene addinin wanda shi Qur'anin nan yake ɗauke da shi. Da aka gama surar sai aka kawo ya suratul Nisa'i. Suratul Nisa'i sai ta kawo ɗan adam ɗin wanda aka aiko wannan manzo da wannan littafi zuwa gare shi, menene farkonsa, menene tashinsa, menene rayuwansa, menene isansa aure, me zai aura, me ba zai aura ba, in sun aura yaya za su zauna, in sun yi jama'a ya za su yi, za su kafa hukuma, inna Allah amurkum an tadul amanati ila ahliha adiyu Allah wa adiyu rasulahu ulul minkum. To wannan sura sai ta ba da dukkan menene dan adam daga farkonsa har ƙarshen sa, dan adam nagari da dan adam hakan nan duk gabaki ɗaya. To da aka gama wannan sura sai aka tace dan adam din wanda aka ciro daga cikin ya ayyuhan nasu, aka ɗauko wanda ya imani, wanda ya karɓi wannan kira na wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bizil qurbi wal yatama wal masakin jil. Aka ɗauko wannan ɗan adam ɗin mutumin kirki wanda ya amsa kiran Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka yi wannan suratul Ma'idati da shi, aka nuna masa yadda ake gudanar da shari'a. Ita wannan sai ta zama surar shari'a. Surar farko ta zama suran addini gaba ɗaya, wato bayan Fatiha da Bakara. Ta biyu ta zama surar ɗan adam wanda zai yi addinin wanda aka saukar masa da wannan. Sannan ta uku ta zama ita ce surar shari'a, yadda ake yin shari'a. Wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul kafirun wa ulaika humuz zalimun ulaika humul fasiquna wa anzalna ilayka kitaba kaza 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 kaza. To da aka gama maganar shari'a, to sai aka suratul An'am ta karanta da dukkan nau'o'in tauhidi. Tauhidin amawa ne, ra'e kaukaban qala hadha rabbi, Tauhidin khasawa ne har zuwa innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qayyiman millata Ibrahim hanifa. Ita ko wannan sura sai ta zama surar tauhidi. To tauhidin nan bai yiwuwa sai an ambaci annabawa masu kiran mutane zuwa ga tauhidin nan. Sai aka ambaci annabawa 18 daga cikin annabawan da ake da su cikin Alkur'ani guda 25, aka kawo sunayen 18 cikin surar da muka huɗu, suratul An'ami, don a tabbatar da abin da ake nema din. Ta zama surar tauhidi na amawa da na khasawa da na zahiri da na baɗini, duk dai yana cikin wannan suratul An'ami da muka fito. To yanzu za mu shiga surar La'arafi, domin ɗan adam in ya zo wannan matsayi to fa ya zama babban mutum. An karanta masa jumlolin Alkur'ani, an karanta masa Alqur'ani, an karanta masa addini, an karanta masa kansa, ya san waye shi, an karanta masa shari'a, an karanta masa tauhidi da haqa'iq da ma'arif a cikin surar da muka fito. To yanzu abin da ake so wannan dan adam ya karanta tarihi na halitta gaba ɗaya, farkon halitta da ƙarshen halitta da annabawa da tarihinsu. To ya ɗauki wannan tarihi ya haɗa da ilimomin da yake da su. To in ya gama tarihi, ya shiga da tarihin annabawa duka gaba ke ɗaya, tarihin ba zai cika ba sai an sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shine za a kawo suratul An'ami, suratul Anfali, domin tarihin annabawan duk gaba ke ɗaya an soma ne an gama, banda na Adam, na Nuhu da Hudu da Salihu da Ludu da Shu'aibu da Musa da Harun, wato banda Musa da Harun, su waɗannan annabawa, Annabi Nuhu da Annabi Hudu da Annabi Salihu da Annabi Ludu, dukkan kissoshinsu an gama su ne cikin sumuni uku, daga wal baladu tayyibu zuwa ga tilkal qura naqussu alayka. To amma da aka kama kissan Annabi Musa da Haruna, da yake akwai waɗanda suke tinƙabo su malamai ne, aka shiga cikin tarihin Yahudu, aka shiga cikin tarihin Annabi Musa da Haruna tun daga farko har ƙarshe, don saboda su ji an yi wajen fiye da izu guda ana nan ana yi. Sannan da aka gama, lokacin da ake cewa dukkan annabawa, laqad arsalna Nuhan ila qaumihi wa ila Adin akahum Hudan wa ila Samud akhahum Salihan wa Lutan qala liqaumihi wa ila Madyana akhahum Shu'aiban. Da aka zo wajen annabi sai aka ce masa, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Ka gaya wa duniya kai ba an aiko ka ne zuwa mutanenka ba, zuwa ga duk duniya ne gaba ɗaya. To in an ɗauki tarihinsa sai an yi sura guda biyu wadda take da ayoyi 100 da wani abu, bayan an ɗebo wani abu daga cikin suratul Araf, wannan surar da za mu shiga ciki, to ita ce za ta ba mu surar tarihi. To in an gama wannan, to an gama a saqqut tiwal kenan, za a shiga wata harka kuma daban ta koyar da annaba yadda za su yi mujadala da kafirai. To ita za mu shiga yanzu, mai koyar da tarihi din, don ɗan adam ya san tarihi. Bismillahir Rahmanir Rahim. An so wannan sura da Alif Lam Mim Sad. Alif Lam Mim Sad tana daga cikin haruffan da ake buɗe surori da su, wanda malamai suke da maganganu guda biyu da su. Akwai mazhaba irin ta Ummul Mu'minin Aisha. Wannan irin mazhaba ba ta taɓa irin waɗannan haruffa, takan ce Allahu a'lam bi muradi bi zalika, sai a wuce. Akwai mazhaba ta Ibn Abbas, yakan yi magana a cikin waɗannan haruffa. To dukkan su sahabbai bi ayyi muqtadaytum ne ihtadaytum. Manzo Allah yana ce ashabi kan nujumi bi ayyi ihtadaytum ihtadaytum. Sahabbai na kaman taurari suke, kowa ka bi zaka shirya. To a cikin ɓangaren magana shine alif ishara zuwa ga zatin Allah, lam ishara zuwa ga ƙarshen sunan Jibrilu, mim ishara zuwa ga farkon sunan Muhammadu, sad cewa annabi sadiqun, duk abin da ya faɗa gaskiya ne, wallazi ja'a bis sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquna. Alif lam mim sad, Allah ne ya aiko Jibrilu wajen Muhammadu mai gaskiya da littafin nan na gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi. Alif lam mim sad, kitabun unzila ilayk fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa zikra lil mu'minin. Alif lam mim sad, kitabun wannan babban littafi ne, unzila ilayka, shi wannan karatu an ɗauko shi ne cikin wannan sura, domin kowace sura in ta zo karewa takan ɗauki jumlolin da za a karanta cikin surar gaba ta miƙa. A bayan mun karanta wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamuna. To wannan kitabun din ne ya dawo a nan, kitabun unzila ilai, babban littafi ne aka saukar maka da shi ya Rasulullahi. Kitabun unzila ilai fala yakun fi sadrika harajun minhu, kada wani damuwa da kuntatar zuciya Saboda in ka isar da shi kafirai za su kafirce masa, kada ka samu wata damuwa, kai dai ka isar da wannan littafi na Allah zuwa ga duk duniya gabaki ɗaya. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi, ka isar da shi. Kitabun unzila ilayk fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi, don kai wa'azi da wannan alqur'ani, litunzira bihi wa zikra lil mu'minin, kai wa'azi domin wa'azin, wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kullum wa'azi yakan amfani mu'minai ne, kai gargaɗi da shi gaba ɗaya wa duniya, kuma ya zan wa'azi ga mu'minai masu wa'azantuwa da shi.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Har yanzu da cikin wancan din ne, domin da aka ce wa hadha kitabun anzalallahu mubarakun fattabi'uhu. Ittabi'u ma unzila ilaykum, ku bi wannan littafi wanda aka saukar muku daga Ubangijinku. Tunda aka kawo shi haka, to an haɗa Qur'anin da sunna kenan gaba ɗaya, domin Alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan su wahayi ne. Wannan ana kiransa wahayi matluwi, wannan ko wahayi marwiyi. Shi wahayi matluwi shine Alqur'ani, wanda yake da khasa'is, akwai bambanci tsakaninsa da hadisi wajen abubuwa guda bakwai ko takwas. Shi dai hadisi ba sharadin a ɗauke shi sai da alwala, amma shi Qur'ani sai da alwala ke ɗaukar sa, har zuwa ƙarshen abubuwan da suke bambanci tsakanin Alqur'ani da hadisi. Domin hadisin ma tunda Allah ya ce wa annabi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuhe, duk abin da annabi ya faɗa wahayi ne daga Allah, ba magana daga gare shi. Duk abin da ya faɗa wahayi ne daga Allah. Yana ce kulinna ma unzirukum bil wahayi, ina muku gargaɗi da wahayi daga Allah. Alqur'ani wahayi ne matluwi, hadisin manzon Allah da sunnonin manzon Allah duka su ma wahayi ne. To ku bi waɗannan, wato Alqur'ani da sunna ɗin nan shine abun bi, ku bi shi. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya, kada ku bi wasu waliyai ku bar Allah ko ku bar abin da Allah ya saukar. Kalilan ma tazakkarun, wato wa'azinku ya, wato ku wa'azantu ku jama'an duniya kaɗan ne ƙwarai, domin walakin na aksaran nasi la yu'minuna, yawancin mutane ba su da imani. Wannan aya ita ma tana daga cikin ayoyin da wahabiyawa suke hujja da ita, wai Allah ya ce kada a bi waliyai. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. To dama shi ma da irin shafa fentin ne, irin wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Domin idan an ce Allah ya ce kada a bi waliyai ne a wannan aya, to ya za mu yi da ayar mai cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya'a, ya ku mutane muminai kada ku ɗauki maƙiyana maƙiyanku ku mai da su waliyai. Ta yaya Allah zai hana mu bin maƙiyansa maƙiyanmu kuma ya hana mu bin masoyansa masoyanmu? Ashe fassarar wannan aya ita ce waccan, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya'a, kada ku maida maƙiyina maƙiyinku waliyanku majibintan al'amuranku. Kuma Allah yana gaya mana wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'din ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Wato mu'minai maza da mata waliyan juna ne, wato majibinta juna ne, ba'dhum awliya'u ba'din. Sifan su ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari, suna umurtan mutane da kyakkyawan abu a aikata, suna hana mutane a bar mummunan abu. Wa yuqimuna salata, suna yin sallah, wa yutuna zakata, wa yuti'una Allah wa rasul, ulaika sayarhamuhumullah. Allah ya nuna zai waɗannan waliyan juna rahama, kuma ya ce Allahu waliyul ladzina amanu, gaba ɗayansu Allah kuma shine majibincin al'amarinsu, inna waliyukumullahu wa rasuluhu. To Allah ta ina zai ce kuma a ƙi waliyansa kada a bi su? To ba fahimci ayoyin ba ne, ko kuma dama bakin fenti ake shafawa kyakkyawar magana, a kawo mummunan magana kuma a yi mata kyakkyawan fenti saboda a biya bukatun iyayen su, biya bukatun iyayen gijinsu na haɗa musulmi faɗa kada a zauna lafiya don iyayen gijinsu abokan ƙawayensu su ji daɗi. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min duni awliya qalilan ma tadhakkarun. Nan gaba kaɗan zaka ji Ubangiji yana cewa inna ja'alna shayatina awliya lil ladzina la yu'minun.
Mu mun maida shedanu, mu'minai kada ku maida waliyan shedanu wali masoyanku. Mu mun maida shedanu masoyan waɗanda ba su da imani ne. Shedanu waliyai ne na marasa imani, ba waliyanku ba ne, saboda kar ku ɗauke su waliyai. Da dodanni da shedanu ba mutanenku ba ne, mutanen waɗanda ba su da imani ne, saboda kar ku riƙe su masoya. Qalilan ma tazakkarun.
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا وهم قائلون.
Wa kam min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan wa hum qa'ilun. Wannan ma an ɗauko ne daga cikin surar da muka fito. Ina cewa a cikin surar, fa in kazzabuka fa qur rabbukum zu rahmatin wasi'a wa la yuraddu ba'suhu anil qawmil mujrimin. Sayaqulu alladhina ashraku law sha'a Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min shay. Kadhalika kazzaba alladhina min qablihim hatta zaqu ba'sana. To saboda haka ne Allah zai gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka ƙaryata manzannin yadda suka sha wahala din. A nan za ka ji nan gaba ana faɗa mana laqad arsalna Nuhan ila qaumi kaza kaza wa ila adin aham kaza kaza, ko waɗanne yadda suka sha wahala din bayan ƙaryatawan annabawa. Wa kam min qaryatin ahlaknaha fajaha ba'suna bayatan hum qailun. Wa kam da yawa min qaryatin wata alƙarya zaqu ba'sana. To saboda haka ne Allah zai gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka ƙaryata manzannin yadda suka sha wahala din. A nan za ka ji nan gaba ana faɗa mana laqad arsalna Nuhan ila qaumi kaza kaza wa ila adin aham kaza kaza, ko waɗanne yadda suka sha wahala din bayan ƙaryatawan annabawa. Wa kam min qaryatin ahlaknaha fajaha ba'suna bayatan hum qailun. Wa kam da yawa min qaryatin wata alƙarya ahlaknaha muka halakar da ita saboda ƙaryata manzanni. Ahlaknaha fajaha ba'suna, azabar mu ta zo ta samu wannan alƙaryar da ta ƙaryata manzanni bayatan ko da daddare, kamar yadda aka halakar da mutanen Annabi Ludu kenan da asubahi da daddaren kenan. Bayatan hum qa'ilun, ko lokacin rana a cikin garjin rana lokacin da ake huta ake yin kailula, mu aiko da azabar a wannan lokaci kamar yadda abin ya samu mutanen Annabi Shu'aibu, cewa aka rana ta yi zafi, ta yi zafi, sai aka yi musu inuwa. Da aka yi musu inuwa duk sai suka je suka tattaru a ƙarƙashin wannan zulla, azaba yawmin zulla innahu kana azaba yawmin azim. Sai babu inuwa sai wannan girgijen da aka shirya duk aka taru a ƙarƙashi, sai aka mai da shi wuta sai ya zube a kansu da rana. To kaga nauhum qa'iluna kenan, wannan an kifar da ƙasar su da asuba da daddare, wannan kuma an yi musu azabar girgije ya zo ya faɗi a kansu ya zama wuta ya kona su. To irin wannan duka za mu gaya maka ya Rasulullah yadda abubuwan suka faru. Fa kam min qaryatin halaknaha, da yawa alƙarya masu ƙaryata manzanni irin mutanen ka ɗin nan, wato suke ƙaryata manzanni, halakna muka halakar da su, fajaha basuna, azabar mu ta zo musu bayatan ko da daddare, nauhum qa'iluna kuko da rana cikin kailula.
فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
فما كان دعويهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. Lokacin da azabar take sauka a kansu me suke cewa ne? Ai ba abin da suke cewa a lokacin, suna cewa inna kunna zalimin, inna kunna zalimin, wayyo ya wailana, inna kunna zalimin, ya wailana, azaba ta same mu, mu muka cuci kanmu, dama an gaya mana wannan azaba za ta zo. Yazo ya zo ya zo. Ta zauna kusa, a gaya mata ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi sallallahu alaihi alaihi wa sallama. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da kika faɗa tun daga zuciyarki har bakinki, kin ce kin yarda Allah shi kadai ne, shine mai sama, shine mai ƙasa, shine mai komi mai kowa, ba shi da abokin tarayya cikin sarautarsa. Kuma kin ce Annabi Muhammadu kin yarda bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini. Kuma kin ce kin yarda Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Yadda kowace mace mai aihuwa ba mijinta ne ke sa mata jinjiri a cikinta ba, Allah ne ke sa wannan jinjirin.
To Allah da ya sa jinjiri a cikin kowace mace mai aihuwa shine ya sa wannan babban jinjiri a wajen Maryamu ta haife shi ya zama ayan Allah, da shi da Maryamu duk Allah mai da su ayoyin Allah. Yadda Allah ya Adam ba uwa ba uba, haka ya shirya Hawwa'u ba ta da uwa, haka Maryam, haka ya shirya Isa ba shi da uba. Iko ne na Allah. Kin yadda Yesu ba dan Allah ba ne ko? To alhamdulillah kin zama musulma. Menene sunanki na da? Me sunanta da? Mairi. To Maryam kenan. Sunanki Maryam kenan. Mairi da Maryam duk ɗaya ne. To muna miki murna Maryam, zaki je yanzu ki wanka, kuma ba za ki sha ruwa ba sai rana ta faɗi. Ki kwana da niyan za mu tashi da azumi tare da ke har wannan wata ya ƙare. Idan al'adan nan naku na mata wanda yake zuwa kowane wata ana ganin jini, to in jinin nan ya zo sai a bar sallah, a bar azumi, kuma ba za a kwanta da miji ba a cikin lokacin wannan jini. Yanzu za ki je ki wanka, to wannan jini in ya same ki, in ya yanke ya daina zuwa, to sai ki yi wanka, sannan ki alwala, sannan ki sallah, sannan ki azumi. Kuma yau kin zama musulma, yar uwar dukkan musulmin duniya, ƴan uwanki ne. Duk abin da musulunci ya hana ba za ki yi ba daga yau. Babu cin naman alade, babu shan giya, babu aikin banza. Mijin tana da miji? Allah ya baki miji mutumin kirki ku zauna lafiya. Kuma Allah ya baki dukiya ki zakka, Allah ya baki dama ki je haji. Wannan su ne rukunin musulunci, ga tauhidin ki, ga sallar da za a koya miki. Allah ya baki dama ki zakka, ki je haji, ga azumi kuma muna yi tare da ke. Alhamdulillah, Allah ya taimake mu. Basuna bayatan hum qailun fama kana da'awihum iz ja'ahum basuna illa an qalu inna kunna zalimin. Su kafiran nan lokacin da azaba ta sauka a kansu, babu abin da suke cewa sai su riƙa cewa ai mu ne muka cuci kanmu, mu ne muka cuci kanmu, an gaya mana irin wannan azaba za ta zo, mu ne muka cuci kanmu.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. Ƙarshen lamari bayan manzanni duk sun isar da aika, an mutu an tashi. To bayan tashi a ranar tashin kiyama, falanas'alanna allazina ursila ilaihim, za mu tambayi mutanen da muka aiki manzanni a wajensu, za mu tambaye su menene suka amsawa manzanni. Wa yawma yanadihim fa yaqulu ma za ajabtumul mursalin, menene kuka amsa manzanni lokacin da suka ce muku Allah ta'budu illa Allah, me kuka gaya wa manzanni? Kun yi kyakkyawar amsa, kun yarda, ko kun kafirce, me kuka amsa? Fa nas'alanna allazina ursila ilayhim wa la nas'alanna al-mursalin. Su din ma su mutane in an tambaye su, wa yawma yanadihim fa yaqulu ma za ajabtumul mursalin fa amiyat alaihim al-anba'u yawma idhin fa hum la yatasaalun. Sai dukkan labari ya bace wa mutane saboda tsoro, mai gaskiyan ma sai gaskiyarsa ta bace masa, balle fa wanda ba shi da gaskiya. Sai kuma a tambayi manzanni, yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu ma za ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. In an manzannin kuma a waiwa wajen su a ce menene da kuka isar da aika, me aka amsa muku? Sai suka mayar wa Allah da ikonsa, ai ubangijin mu kafi mu sanin abin da muka faɗa, kafi mu sanin abin da aka amsa mana, me ku dangane da iliminka, mu ko wani ilimi gare mu, me muka sani wanda baka sani ba ya Allah. Ma za a yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu ma za ujibtum qalu la ilma lana innaka ya Allah anta kaini Allah mafi sanin al-ghuyubi, abubuwan da suke fake ranar lahira kenan. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. Za mu bibi labaran kowane manzo da mutanensa, kuma a cikin hujja da ilimi, kowanne sai an bi labarinsa da shi da mutanensa da ilimi. Falnaqussanna alaihim bi ilm wa ma kunna ghaibin. Wato littattafai da za a kawo da shaidu da za a tara, Allah ya ce ba wai bana nan ne aka yi ba, balle in ka ji mutum ya tambaya yaya aka yi, baya nan ne aka yi, koko ya manta, koko yana shakka. To lokacin da aka yi abin duk Allah yana nan, ko baya mantuwa, ko baya shakka. Menene tambayar? Tambaya ce ta iko, tambaya ce ta iko. Fallakusanna alaihim bi ilm wa ma kunna ghaibin. A lokacin ba bana nan ba ne, Ina nan ake yin komai da ni ake. Ma yakun min najwa thalathatin illa huwa rabihum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Duk inda mutum yake ko mutane suke suna tare da Allah. Duk abin da mutum yake ko abin da mutane suka yi suna tare da Allah. Saboda haka duk abin da aka yi a gaban Allah ake yin sa, amma kuma zai shaidu, an rubuta littattafai, abubuwa duk sun yi shaida, to za a karɓi shaidun ne a lahira. Shi Allah alƙali zai zama alƙali, kuma ba zai shaida ba. In yana so ya sa kai kansa cikin shaida, to sai dai ya ce to a kai shari'ar wani kotu, tunda baka samu shaida ba ni na san lamarin, ka kira ni shaida a wata kotu, ka hada da rantsuwa ka samu haƙƙinka. Alƙali baya shaida. To shi Allah ranar lahira rannan shine alƙali. Wani yayi mafarki daga cikin bayin Allah, ya ga an yi tashin kiyama. Da aka yi tashin kiyama sai Allah ya aje Abu Hanifa da Imam Malik da Imam Shafi da Ahmad ibn Hanbal a gabansa. Sai ya ce wa ya ce ku je duniya ku rarraba mini addini har kashi huɗu? Suka yi shiru. Wai wa ya ce ku je duniya ku raba addini har kashi huɗu? Suka yi shiru. Wa ya ce muku in kun je duniya ku raba addini har kashi huɗu? Suka yi shiru. Sai Ahmad ibn Hanbal da yake dukkan su shine yafi kankantar ijtihadi, domin hadisi ya ishe shi, shi Ahmad ibn Hanbal ya haddace hadisi ya kai 1,300,000. A lokacin da Imam Shafi'i ya haddace fiye da 300,000, a lokacin da Imam Malik ya haddace fiye da 100,000, a lokacin da Abu Hanifa ya haddace fiye da dubu, ya haddace fiye da 70,000, bai kai 100,000 ba nasa. To sai Ahmad ibn Hanbal ya ce ya Ubangijin, muna da izini mu yi tambaya ko mu yi amsa? Ce kuna da izini. Ce ya Ubangijinmu, cewa mun je duniya mun raba wannan addinin ka, wane ne ya faɗa? Yace ai na riga na sani. Yace ya Ubangiji, ai ka sani, kai alƙali ne yau, ba za ka yi shaida ba. Yace ai mala'iku na sun sani. Yace ya Ubangiji mu, mala'ikunka tun ba mu je duniya ba sun ce ko mun je duniya ba za mu yi abin kirki ba. A tajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. Tun ba mu zo duniya sun mana mummunan shaida, saboda haka a kawo waɗansu ya Ubangiji. Sai ce to ku tashi na muku gafara. Ranar rana ce mai wuya, saboda haka kowa ya shirya zuwa lahira. Duk abin da ka ji Alkur'ani ya ce ba shi da kyau, Annabi ya ce ba kyau, to komi girman malami ya ce yana da kyau, rabu da shi. Kai ka ji maganan Allah da maganan Annabi a bakin sauran malaman da suka karanta maganan Allah da Annabi din. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. Duk abin da ake yi a gabana ake yi, amma na bar magana yanzu akan hannun shaidu, su ne za su kawo shaida.
والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Wal waznu yawma idhin al haqq faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Kuma in an je lahira din za a yi hisabi, za a yi awo. Wai, la hawla wala quwwata illa billah. Wato za a je ne a tsaya shekara 50,000, gumi ya damu mutane, rana ta dami mutane, matsuwa ta dami mutane, rasa yadda za a yi. To sai a ce to malamai su je su roƙi Adamu mana, ya roƙi Allah, Allah ya sallai mutane a yi hisabi. A je wajen Adamu ya ce yana jin tsoro, ku tafi wajen Nuhu, shine farkon manzanni bayana. A je wajen Nuhu, Nuhu ya ce ina jin tsoro ni ma, saboda rabbi la tazar al-ardi min al da ya. Ku tafi wajen Ibrahimu. In an je wajen Ibrahimu shi ce ni ma yau ina jin tsoro. Ku je wajen Musa. Shi Ibrahimu akwai maganganun da ya faɗi cewa hiya ukhti ko inni saqim, lokacin za ta tafi tsafi, zo mu tafi tsafi, ce ban da lafiya, alhali lafiya sa kalau, tawili yayi. Ku je wajen Musa. Musa in an gaya masa a'a ban taɓa jin tsoro irin na yau ba. Ku je wajen Isa. Akwai lokacin da Karun aka ce an bani iko ƙasa ta mini abin da nake so, da ya mini ƙazafi nace ƙasa ta haɗiye shi, yayi ta kira na Musa ina roƙon zumunta, Musa ina roƙon zumunta, har ƙasa ta haɗiye shi, ban yafe masa ba. Sai Allah ya ce Musa me yasa ka san abin da yasa baka ji tausayin sa ba? Don ba kai ne ka halicce shi ba. Da ni ya kira in taimake shi sau ɗaya da na taimake shi. To ina jin tsoron kar a tada wannan magana, ku je wajen Isa. To daga zuwa wajen Isa shi ba zai faɗi komai ba, ba ɓata lokaci, ku je wajen Muhammadu yau shi kaɗai ne zai magana da Allah a samu biyan buƙata. To daga manzo Allah ya tashi sai ya yi sujjada wa Allah. Mun musu shaida, mu kuma Annabi zo ya mana shaidan cewa abin da muka faɗa duk gaskiya ne tunda yake daga Qur'ani muka samu abin da hadisin manzon Allah. Wal waznu Awun kaya yawma idin ranar tashin kiyama alhaqu gaskiya ne za a yi awun kaya. Wa sabar mawazinuhu fa ulaika hum muflihuna. Duk wanda za a ajiye wato sikelin ne da fukafukansa guda biyu da harshe mai nuna lamba, to kowane fukafuki ɗaya zai rufe gabar, kowane fukafuki ɗaya zai, fukafukan guda biyu za su rufe gabar da yamma don faɗin su. Kuma in an zuba kyawawan ayyuka in sun yi rinjaye sai a ba mutum takarda zuwa ga aljanna. Fa ba wani ta kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. To shikenan sai a je wajen hisabi kenan sai zuwa aljanna in an bashi takarda. In kuwa mummunan aiki ya yi rinjaye, a'udhu billahi, to wannan kam zai tafi wuta, Allah ya kiyaye. Walau ne lil haqq fa man sabara mawazinuhu fa ulaika al muflihun. Fa amma man sabara mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya, shi aljanna za a kai shi cikin wurin zama mai daɗi. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummu hawiya, wanda kuma mizanin sa yayi rashin nauyi, wato shi mai kyau din yayi rashin nauyi, mai muni shi yayi nauyi, shi kam za a jefa cikin can inda zai zauna wajen uwar sahabiya ya ta shan azaba, Allah ya kiyaye.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
ومن خفت موازينه أولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. Amma waɗanda wato mizaninsu na kyawawan ayyuka ya yi rashin nauyi, to waɗannan kam wato mummuna ya yi nauyi kenan, ya yi rinjaye. Fa waɗannan su ne allazina khasiru anfusahum, sun yi asaran rayuwarsu. Innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati. Sun yi mummunan rayuwa ta asara, ba su yi amfani da abin da Allah ya ce ba. Allah ya kawo mu duniya ne don mu yi masa ibada. Da suka zo sai suka zama bayin shedan, bayin duniya, bayin mutane, bayin son zuciya, ba su bauta Allah ba hatta atana al-yaqin. Wato har lokacin da mutuwa ta zo ta same su a cikin wannan hali, khasiru anfusahum, sun yi asaran rayuwarsu. Bima kanu bi ayatina yazlimun, saboda zalunci da suka zamo suna yi wa ayoyinmu, suna ce ƙarya ne, ƙarya ne. To wannan shine shi dukkan lamura na Allah an yi an gama, komai jaffar kalamu an yi an gama, sai dai kowane abu lokacinsa ya yi. In na gani ne sai a sa mana faifayin bidiyo sai mu gani, in na ji ne sai a sa mana faifayin ji sai mu ji, amma komai an yi an gama. Wato irin wannan ne aka ce da aka yi tashin kiyama din, wato an riga an yi, amma lokacin da za a sa din bai yi ba tukuna, sai mun yi tashin duniya sannan a sa mana. Kamar yanzu abin da muke yi duk wanda aka yi aka gama ne, haihuwan mu da rayuwar mu duk abin da aka yi aka gama ne, jaffar kalam. Wai aka ce da aka yi tashin kiyama din ana jiran hisabi din irin wannan, sai wani aka yi masa awo, da aka yi masa awo zai shiga aljanna, saura lada ɗaya kawai ya hana ya shiga aljanna. Aka kafa, aka rasa yadda za a yi. Sai Allah ce to da yake jama'a suna da yawa, ko za ka je neman taimako wani ya baka lada ɗaya ka zo mu sa.
تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. Yace ko da yake jawabin akan filin kiyama ne, to abu in ya sauka akan sababi gama ne. Hakika shaidanun Allah ya kasa su kashi biyu, akwai shaidanun mutane da shaidanun aljannu. To shaidanun aljannu sun hau sama, suna hawa kuma suna istiraqu sam'i, har lokacin da aka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam aka koro su, muna ji suna cewa wa inna kunna naqudu minha maqa'ida lis-sam wa man yastami ila shihaban rasada. Aka koro su, aka bar filin sama fili, babu wani abun da zai gitta a tsakanin sama da ƙasa sai dai mala'ikan da zai kawo wahayi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka share wurin. To yanzu kuma in aka ce shedanun aljannu, shedanun aljannu su min nari. To shedanun mutane su ma suna da wani lokacin da za su hau, ko shedanun aljannu suka hau. To in an ce za su hau, mai yiwuwa ne su hau din, tunda Allah ce ya mashar jinni wal insi in istada'tum an tanfuzu, ku zarce min aqtari samawati, sassanin sama da ƙasa, tanfuzu ku zarce, la tanfuzuna illa bi sultan, ba za ku iya zarcewa ku hau sama ba ko sai yanzu ko sun samu hujja saboda ilimin da aka samu. To wannan shine hujjar su na cewa za su iya tafiya sama.
Amma tafiya saman su ko sun je ba za su yi komi ba, kuma alama ne na tashin duniya. Domin ƙarshen ayan mun ji Allah yana cewa mursal alaikum aswajun min narin wa nuhasun fala tantasirani. In sun je sun hau sama din inda suke kiransa wata din, to ƙarshen da suna zuwa suna zuwa wata rana ko mutuwa ta zo gaba ɗaya, ta mutuwar duniya gaba ɗaya, sai wani abu ya zama kamar ruwan tagulla ko gas ko wani abu dai mai kashe mutane ya zo ya ƙarasa mutane gaba ki ɗaya. Da mai karɓar musulunci. Saboda haka in an faɗi maganin cewa suna hawa sama suna zuwa wajen wata, to sai a sallama musu, kamar yadda in za mu hau jirgin sama daga Kano zuwa Jidda sukan ce za mu hau sama kafa kaza, za mu isa Jidda awa kaza, kuma in mun auna agogonmu wajen isa din sai mu ga ya daidai. Kace wannan ya nuna cewa za su hau sama kafa kaza din ma gaskiya ne, saboda suna da ilimin wannan abin wanda Allah ya musu istidraji da shi. Sun shaytanu ne na mutane waɗanda Allah ya hore wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya hore wa Annabi Sulaiman shaytanun aljannu, haka ya hore wa Annabi Muhammad shaytanun mutane, mutanen Amerika, mutanen Ingila, mutanen Japan da German da Faransa, duk wannan shaytanu ne masu mana aiki. Ko za ki yi musulunci, ko ki ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kika ce kin yadda Allah shi kadai ne, shi ne kadai ubangijin komi da komi, shine ubangijin mu, bai da abokin tarayya cikin mulkinsa, kuma shi ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wannan addini da muke yi. Kuma kin ce kin yadda Yesu ba dan Allah ba ne, ba Allah ba ne tare da Allah, a Yesu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Yadda Allah yake yin jinjiri a cikin kowace mace, jefa wa jinjirin rai, haka yi wannan jinjirin a cikin Maryamu ya jefa mata rai. Shi Allah ba uban kowa ba ne, shi ubangijin kowa ne. Kin yadda ko? To alhamdulillah, muna miki murna kin zo musulma, ƴar uwan dukkan musulmi na duniya yau. Abin da ya wajaba akan musulmi duka ya wajaba akan ki, abin da ya haramta ga musulmi ya haramta gare ki, kamar cin naman alade, kamar shan giya, kamar sauran duk abin da musulunci ya hana. Kuma za ki wanka ki so masalla, kullum muna da sallah biyar, za a koya miki yadda za ki yi. Kuma yin wannan wanka idan kin kwanta da mijinki yadda maza suke kwana da mata, sai kin yi wannan irin wanka sannan ki sallah. Kuma akwai jini da yake zuwa wajen mata kullum wata yawancin su, irin wannan jini na haila in ya zo miki ba za ki yi sallah ba a lokacin, ba za ki azumi ba in cikin azumi ne, ba za ki kwanta da mijinki ba wannan lokaci sai wannan jini ya yanke. In ya yanke sai kin yi irin wankan da kika yi yau ɗin nan sannan ki koma sallah. Kuma Allah ya baki dukiya ki zakka, Allah ya baki dama ki je haji. Mune miki murna. Ni ne sunan ki na da? Ni sunan ki na da? To ni za a haɗa miki da asabin na cikin sunan matan musulmi? Aisha to, yawa Aisha to, yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Khadija da Sauda. Sannan Aisha to, mune miki murna. Ga abin sallah. Karɓa ki cikin kwaki sallah ko? Madalla, Allah ta miki. Ko ki nemi mutane su koya miki yadda zaki yi. To wannan shine albarkatan sama da ƙasa, yana daga cikin albarkatan sama da ƙasa wanda Allah ya buɗa yanzu abubuwan da muke amfani da su na sama da na ƙasa yanzu sun yi wa fiye da yadda ake yin su a zamanin da.
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟
أفمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون أو من أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون. Ubangiji yana gaya wa mutanen Makka kuma yana gaya wa kowa cewa yanzu su mutanen Makka da suke ƙaryata haka ɗin nan yanzu sun amince wannan bala'i irin wanda ya sa mutanen Annabi Nuhu ko Annabi Hudu ko Annabi Salihu, wa ma qawmu Lutin minkum bi ba'id, ko mutanen Annabi Lutu ga su nan kusa da garin su, sun amince wannan abu zai same su ba. Waɗansu kafiran azaba su ta same su da rana, waɗansu azaba su ta same su da daddare. Su mutanen Makka sun amince azabar Allah za ta same su. A amina ahlul qura an yatin basuna bayatan hum na'imun, cewa azabar mu za ta same su da daddare lokacin suna bacci sai su tashi cikin azabar kamar mutanen Annabi Lutu.
أومن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟
Alqura an yatiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Ko wa'annan mutanen alƙaryu masu karyata manzannin nan sun amince an yatiyahum ba'suna duhan, wato azabar mu za ta sauka a kansu duhan da hantsi, wa hum yal'abuna, alhali lokacin suna wurin wasa kawai sai azaba ta zo ta same su, kamar yadda azaba ta sa mutanen Annabi Shu'aibu da rana. Su sun amince kamar yadda ya sa mutanen Annabi Hudu da rana, sun amince da wannan ya same su ko da dare ko da rana, sun amince.
أفأمنوا مكر الله فلا يامن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Afa aminu makar Allah fala yamanu makar Allah illa alqawmul khasirun. Waɗannan kafirai ko sun amince ne da makarin Ubangiji, ma'anan makarin Ubangiji shine istidraji, kana yi masa mummuna yana ce maka fa hasbukum Allahu nafsahu, ku ji tsoro na fa, ka ji tsoro na fa, baka ji tsoron sa ba, amma yana shirga maka abubuwa masu daɗi. To shikenan wannan shine makru wanda muka yi magana ɗazu, muka ce mutum in yana jin daɗi ana gaya masa yana ki, amma ana tura masa jin daɗi, to Allah ya mai da shi bujumin Sarkin Fawa. Ka san bujumin Sarkin Fawa ya fi na arko gata, duk abin da yake so za a kawo masa, a kawo masa harawa, a kawo masa dusa, a kawo masa kanwa, ga ruwa ga inuwa, nan da nan ya haɗa nama, ana jiran sai ga ranar jajibe, amma na arko lafiya lau. To saboda haka istidraji kenan, duk wanda Allah ya masa wa'azi bai wa'azantu ba, kuma Allah ya dinga ba shi jin daɗi, to ya masa istidraji, ya mai da shi kenan bujumin Sarkin Fawa din, duk abin da yake so a yi masa mana daga nan zuwa jajibe. Wala ya'manu makar Allah illa al-qawmul khasirun. Wato kada a amince da makarun Ubangiji, babu wanda yake amincewa da makarun Ubangiji illa al-qawmul khasiruna, sai mutanen da suka yi asara irin mutanen su Annabi Shu'aibu din. Dole ne mumini ya zauna cikin wannan hali da muka ambata, khawfan wa dama'an dinna, cikin khawfu daraja. Idan mutum saboda ganin kyawawan ayyukan da annaba suka ce ayi duka yi, ko kar ka kulle a zuciyarka ai shikenan ni kam na zama dan aljanna. Na taba jin wani mutum yana cewa ni dai na yarda duk abin da annaba suka ce, kuma na yarda duk abin da malamai suka ce, na yarda duk abin da na karanta, kuma ina aikatawa, to menene zai hana shiga aljanna? Wai haka yake faɗa. To irin wannan ba kyau, shi ake kiransa amnu, amincewa da makarin Ubangiji ba kyau. Ba kyau ka ɗauki kanka kai ka zama ɗan aljanna an gama saboda kaza da kaza da kaza, an ce mu gina masallaci mun gina, an ce mu yi karatun Qur'ani mun yi, an ce mu karanta mun karanta, an ce mu yi kaza mun yi, to me ya saura? Allah azzalimi ne? A'udhu billahi. To kar ka amince, kar ka sa a zuciyarka kai ka zama ɗan aljanna an gama, kai da abin da aka ce ka yi kai tai, ka bar Allah fararsa, abin da aka ce ka bari ka bari, ka bar Allah fararsa. Halittan kan ma ba wani abu ka bayar aka yi ka ba, ba wani abu ka bayar aka mai da kai yadda kake ba, aka bi ka ni'imomi, ba a taɓa tambayan kai komi ba sai da ka kai shekara 17 akalla, sannan aka ce kai sallah, kai gaisuwa sau biyar, gaisuwa ko sau biyar, ba za ka gaida Allah cikin minti 6, ba za ka gaishe cikin minti 6, da lasar gaishe minti 6, da magariba minti 6, da isha minti 6, shi kenan sai gobe, shi kenan. To mutane su zauna cikin tsakanin jin tsoro saboda halinmu da kuma ikon Allah, da kuma ƙauna, kyakkyawan ƙauna saboda shi halin Allah ɗin da kuma Annabi Muhammadu da muke tare da shi. Wannan abubuwa in mun dubi halin mun dubi ikon Allah mai yadda ya mai aikata abin da ya ga dama ne, to wannan akwai tsoro. In mun dubi halin mu, mun dubi ikon Allah fa arul lima yuridu, to abin tsoro ne wannan. In ko mun dubi ikon Allah da fallarsa da karamcinsa, ba mu san inda muke bai ɗauko mu daga babu ya kawo mu akwai, yayi ta bin mu da ni'imomi, ga iska muna shaƙa ba ma biyan kuɗi, ga ruwa muna sha daga wanda yake zubo mana, ga abinci na tsiran mana muna ci, ga dukkan ni'imomi ya dabaibaye mu. Wa asbaha alaikum ni'amahu zahiratan wa batinatan, ya cika mu da ni'imomi ba sa lissafuwa, wa inda duni mata la tuzuwa. To wannan alheri da ya mana ko babban alheri, sai ya haɗa mu da mutumin da ya fi so a cikin dukkan halittarsa, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ganin wannan, to sai mu sa zuciya Allah zai mana irin alherin da ya saba, don ya saba yayi mana mun gani, to sai mu sa wannan. Ko mun dubi mugun halin mu da kuma ikon Allah mai aikata yadda ga dama, to sai mu ji tsoro, domin abin tsoro ne. Mai kaji ma in ya ce ga a kamo masa kajinsa, aka kamo, ya girgiza girgiza, ita wannan a barta ta je ta yi kwai, wannan fa, wannan aje a gasa, wannan fa aje a soya, Wannan fa a ji a dafa. To wanda aka sake ta je ta yi kwai din ta yi wani aiki mai kyau ne aka sake ta? Wanda aka ce a gasa ta yi laifi ne, wanda aka ce a soya ta yi laifi ne, wanda aka ce a dafa ta yi laifi ne. Akwai wanda zai jayayya da shi kajinsa ne. Kun wani Allah ne. Ba mu da wani abin yi sai jin tsoron Allah ƙwarai da gaske da kuma tsammani. Mu ji tsoron Allah, mu yi tsammanin alherin Allah, saboda Allah mai alheri ne. Na? Wazifa ko? Za ka shiga ɗariƙar Tijaniya? To ɗariƙar Tijaniya za ka shiga musulunci ne ko ɗariƙar Tijaniya? Ɗariƙar Tijaniya. Ɗariƙar Tijaniya ina shiga ba a fita. Ba a haɗa su da wata ɗariƙa. Ba a ziyarar wasu ne sai wanda suke cikin ɗariƙar Tijaniya. Kuma za a kula da sallah, za a yi ta cikin jama'a, kuma za a yi biyayya wa iyaye, kuma za a jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a, kuma ba a shan taba. Za ka iya ma ba ka iya sai Tijani da ne wanda suka iya sai su koya maka da za ka riƙa lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Ya mutum ya za a da yawa kenan. Inda.
Assalamu alaikum. Tambaya daga Malam Dauda Alhaji, ƙaramar hukumar Gwale, jihar Bauchi. Ina ga wata malam, ina da tambaya. Tambayar ta ita ce, akwai wata yarinya ta isa aure, amma tana da matan kuma tana da mazakuta. Sai Allah ya yi wa uba rasuwa, kuma tana da ƙannai. Sai kanin babanta ya tambayi wani malami a masallacin Juma'a wajen rabon gado. Shin rabon namiji za a bata ko kuwa rabon mace?
Tambayar cewa wata mace ce kunsa mushkil, wato tana da kayan maza, tana da kayan mata, amma tun da aka kira ta mace ce mai kayan maza, to na matan ya fi rinjaye kenan, amma mushkila ce tun da ce duka biyu tana da shi. To abin da za a yi wajen gadon ta, za a ba ta rabin rabon namiji, a ba ta rabin rabon mace. Idan za a raba musu gado, wato ga namiji ga mace ga ta, to idan an ba namiji 20,000, an bai mace 10,000, ita za a ba su 15,000 ne. Tana da rabin namiji, tana da rabin mace, sai a ba su 15,000. Namiji cikakke 20,000, mace cikakkiya 10,000, ita kuma ba su 15,000, rabin mace da rabin namiji.
Sai zuwa ga malam, bayan gaisuwa da fatan ana lafiya. Bayan haka tambaya ta ita ce, ina son a yi min cikakken bayani game da ɗariƙar Tijjaniya, yadda aka same ta, domin na ji mutane suna faɗin cewa kafirci ne, kuma ina so a fahimtar da ni game da
To, ɗariƙar Tijjaniya, wato kafirci wani abu ne wanda ake faɗansa da baki a aikata shi a aikace, shine ake kiransa kafirci. Kafirci, kafiri ne zai faɗa da bakin shi ba ruwansa da addinin musulunci, ba mutum Muhammad ba ne, ya faɗi abin da yake bi, wannan ya zama kafiri. Tashi kai sallah, shi ba zai sallah, shi ba musulmi ba ne, kaga aikin sa ya nuna kafiri ne. Amma ɗariƙar Tijjaniya, mutanen da suke cewa kafirci ne suna yi wa kafirai aiki ne, wanda suke wa Amerika da Ingila da ƙawayenta aiki na watsa musulmi, su suke cewa ɗariƙar Tijjaniya kafirci ne. Kuma mun daɗe muna ji a cikin karatu, Fir'auna yana gaya Musa kai kafiri ne. Saboda haka ita ɗariƙar Tijjaniya sharaɗinta ne ma dole sai kana cika sallah a cikin jama'a, kuma dole ka yi biyayya wa iyayenka, dole bayan ka yi sallah biyar cikin jama'a sai ka lizimci istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha 100, ka yi su kuma safe da yamma, wasu rizma rabbika bukratan wa asila. Ko dole sai ka yi wazifa, istighfari 30, salati 50, la ilaha 100, jawhara 12 a cikin jama'a, wasu kaseeran la'allakum tuflihuna. Kuma cewa kafirci ne, ai mutumin da duk yake waɗannan abubuwa kafirci ne, to kai ma ka san ba musulmi ba ne. Saboda haka tun mai cewa Tijjaniya kafirci ne, ma'aikacin ƙawayen Amerika da Ingila ne masu neman halakar da musulunci gaba ɗaya. To su ne suke cewa Tijjaniya ba ta da kyau. Amma abin da ya kamata duk abu fa in na ilimi ne, addinin nan Allah bai bashi ba, yana da malamansa. Yanzu in likita guda ɗaya ya gaya maka ciwon marar lafiyanka, sannan waɗansu mutane iri na wanda sun ilimin likita ba, mun kai 10 ko 20, muka ce likitan nan ƙarya yake yi, maganar wa za a karɓa? Maganar likita. To motar ka ta ɓaci, makaniki da injiniya sun zo sun ce motar nan sai an yi kaza da kaza. Mu ko wanda mu sani wa fasinja mun kai 20 ko 30, muka ce ƙarya suke su mutum biyun nan. Maganar wa za a karɓa? Ko don yanzu ake karɓar maganar jahilai cikin addini ne? Shin malamai ne suke ce ɗariƙa ba ta take ko jahilai ko ƴan boko?
Ni ɗan boko fa su ilimin boko suka yi, ilimin boko suka yi, ilimin addini sai sun karɓa wurin malaman addini, ko kuma ƴan barandan su kawayen waɗancan. Akwai malamai amma ƴan barandan kawayen Ingila da Amerika ne, ƴan barandan su ne. Ko mutum ya zama ɗan barandan mutum sai abin da yake so ya masa. Da Allah dukkan harka addini ya tambayi malaman addini, kar ka tambayin a kirarai ƴan barandan wahabiyawa. Wahabiyawa mutanen Amerika da Ingila ne, su suke wa aiki. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, albarka na ne shi da abokan tsawayen Amerika da Ingila faɗa maka ka yadda ka rabu da waɗannan bayin Allah, ka karyata su, ka kafirta su don kai ka samu. Saboda haka ake zagin sahabbai, ake zagin waliyai don saboda biya bukatan kafirai ne kawai. Allah ya kiyaye mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya samu zauna lafiya, albarka na sallallahu alaihi wasallam, iyayen mu, iyayen iyayen mu da malaman malaman. Allah saka su wani mu da alheri. Allah ya musulmi maza da mata, rayu da matattu, wanda muke musu addu'a Allah biya bukatun mu da bukatun su. Allah kiyaye mu da muke tsoro mu da su duka. Allah ba mu da muke nema da mu da su duka. Albarka na sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.